Masu kallo da sauraron tashar Muhasa a daidai wannan lokaci, barka da warhaka, sannan ku da jimurin kasancewa tare da mu a daidai wannan lokaci. Sunana Muhammad Awal Suleiman a cikin wani sabon shiri na musamman, inda a yau zan tattauna tare da ƙwararre kuma gogaggen ɗan jarida Haliru Adamu Gwangwazo.
Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A hannun haguna kuma ina tare da gogagge, fasihi kuma shahararren mai sharhi akan al'amuran tsaro, Detective Awal Bala Durumin Iya.
Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To madalla, da ganin waɗannan mutane da na haɗa a daidai wannan lokaci an san lamarin babban lamari ne, tun daga ɗan jarida kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum a hannun dama, ga kuma masani ko mai sharhi akan harkokin tsaro a hannuna na hagu. Abin da za mu tattauna a daidai wannan lokaci shine sahalewa da dama da aka baiwa Bishop, wato babban faston nan na Living Faith Church da ke Ota a jihar Ogun, da aka ba shi dama ya yi filin sauka da tashin jirgin sama a Canaan Land. Wannan Canaan Land ɗin kuma wuri ne da cocinsa yake da kuma jami'ar Covenant University, wanda wannan yana nufin shi Bishop Oyedepo zai sauka a filin jirgin da ke cocinsa, zai kuma tashi a filin jirgin da ke cocinsa. Wannan fasto ya fito yana murna, yana rawa tare da mabiyansa a coci, da yake bayyana musu cewa gwamnatin Najeriya ƙarƙashin Bola Ahmed Tinubu ta amince masa ya yi filin jirgi a cocinsa domin a sauƙaƙe masa da masu zuwa ibada a cocinsa. Wannan batu ya sa masana da masu sharhi akan al'amuran yau da kullum suna ganin cewa kamar fa shi Bishop David Oyedepo yanzu ya zamo ya fi ƙarfin doka a Najeriya, domin kuwa duk inda yake so ya je bai buƙatar ya kama hanya ya tafi airport, daga cocinsa zai tashi ya je, in ya tashi dawowa nan zai dawo ya sauka. A faifayin bidiyon da ya riƙa yawo a kafafen sada zumunta, an ga David Oyedepo yana faɗa ma mabiyansa cewa ba shi kaɗai ba, har ma da su za su iya zuwa su nemi wuri su ajiye jirginsu, idan sun tashi su ƙara hawa su shilla. Abin da ya zama kamar yadda za a ce ga wurin ajiye mota da ake yi a kasuwanni ko a masallatai ko a coci-coci ko a ma'aikatu. Bari mu faro da Haliru Adamu Gwangwazo. A matsayinka na ɗan jarida, masani ko mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, me ka fahimta dangane da wannan mataki na gwamnatin Najeriya da ministan harkokin sufuri na jiragen sama Festus Keyamo ya tabbatar da cewa an ba da wannan lasisi domin Oyedepo ya fara sauka yana tashi daga filin jirgin da ke cocinsa?
To a gaskiya idan aka yi duba na tsanaki ga wannan mataki da ma'aikatar sufurin jiragen sama ta ɗauka ƙarƙashin shi Festus Keyamo na baiwa shi Bishop Oyedepo wannan dama, a iya cewa dama ce mafi ƙololuwa da aka taɓa ba wani ɗan Najeriya. Duk da dai ba za a rasa hamshaƙan masu kuɗi wataƙila da masu masana'antu da suke da 'yan ƙananan wuraren saukar ƙananan jiragen sama, wato kamar masu sauka angulu, helicopter kenan. Amma hatta shugaban ƙasarmu Bola Ahmed Tinubu idan zai tafiya ƙasashen waje sai an ɗauke shi an kai shi filin jirgin sama na Nnamdi Azikiwe da ke birnin Abuja, a nan yake shiga jirgin sama da shi da muƙarrabansa, haka mataimakinsa, haka ministoci, haka manya-manyan hafsoshin tsaron ƙasar nan. Ba su da wani wuri wanda yake za a ce nasu ne na takamaimai da suke hawa jirgi su fita daga ƙasar nan kuma su dawo su sauka a nan. Wannan ya nuna cewa Oyedepo ya samu wani matsayi kamar yadda na ce, wanda a iya cewa babban matsayi, wanda kuma shine kusan karo na farko da aka bawa wani mutum wanda yake kuma gashi madugu ne na wata majami'a. Ma'ana da shi da majami'arsa an ba su wani fifiko wanda ya kamata a ce gwamnati kafin ta ɗauki wannan mataki an samu masu ruwa da tsaki, an tattauna da su, an ji ra'ayin 'yan Najeriya. Kai wannan al'amari ne ma da ya kamata a ce majalisar dokokin ƙasa, ma'ana majalisar dattawa da majalisar wakilai sun shiga cikin wannan al'amari sun duba shi. Al'amari ne da ya kamata a ce a hukumar kastam ta ƙasa, hukumar immigration ta shige da fice ta ƙasa, hukumar quarantine mai duba Kayan gona da ake shigo da su ake fita da su, da dabbobi da aka yadda a shigo da su da wanda ba a yadda a shigo da su ba. Duk waɗannan hukumomi ya kamata a ce suna da ruwa da tsaki akan yadda wani mutum zai shigo Najeriya ya fita ta filin jirgin sama. Kuma idan muka yi waiwaye adon tafiya, akwai Bishop Oritsejafor, wanda shi ne ya taɓa shugabantar wato ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya CAN. An taɓa samun wata badakala da ta shafe shi ta miliyoyin daloli da aka ce an gan shi ya sa a cikin jirgin samansa ya sauka da su a ƙasar Afirka ta Kudu. Al'amari ne da ya ja hankalin 'yan Najeriya sosai, wanda kuma har aka yi ta zaton kuɗin makamai ne ko ba kuɗin makamai ba ne, in ma kuɗin makaman ne, me ya kai su hannun shugaban ƙungiyar Kiristoci ta ƙasa ta Najeriya? Ba wai wani babban hafsan tsaro na ƙasa ba aka gani da wannan tsabagen kuɗi ya fita da su. To wannan al'amarin da ya faru ga Bishop Oyedepo ya tuna 'yan Najeriya wancan badakala da ta faru game da fitar da kuɗi maƙudai daga ƙasar nan, kuma aka fake da cewa makamai aka tafi siyo da su. Har yanzu kuma ina ta wannan al'amari kusan a iya cewa ba a warware shi ba. yana mala.
Wanda wannan Lokacin ina ganin kusan lokacin tsohon shugaban Najeriya Goodluck Jonathan idan ban manta ba, adadin kuɗin ya kai dalar Amurka miliyan 9.3 tun na wancan lokaci, shekarar 2009.
aka yi wannan al'amari. Tun na wancan lokaci. Yawwa.
To Baba Halliru, za mu dawo gare ka. Ga detective a hannuna na hagu. Detective, me ka fahimta dangane da wannan mataki na shi minista da kuma gwamnatin Najeriya da suka sa halewa shi Bishop Oyedepo ya zo ya filin tashi da saukar jiragen sama a cocinsa?
To na farko dai ina so a gane cewa wannan abu kamar barazana ne ga tsaron ƙasa baki ɗaya. Na farko, idan ka duba inda barazanar take, na farko in ka duba dokokin tantancewa da ba da dama mutum ya yi airport mai zaman kanta tasa ta ƙashin kansa ko ƙarƙashin wani mujami'a ko ƙarƙashin wani ƙungiya, za ka ga cewa tsarin bin dokokin da aka bi ba da ka kawai minista ne yake iya tantancewa ba ko fadar shugaban ƙasa. A'a, akwai dokoki guda 11 waɗanda ake bi tsarin, saboda in dai abin da ya shafi tashi da sauka ne na jiragen sama, to gaba ɗayansa ya shafi tsaro baki ɗayansa. Saboda haka wayannan dokokin na tsaro sai an bi matakansu kafin a zo. Sannan kuma ba wai mutum ne ike zuwa ike nema ba, duka hukumar tsaron da ka sani, tun daga NIA, tun daga Civil Defense, tun daga kan Nigerian Police, tun daga kan DSS, Custom, Immigration da sauran hukumomin tsaro, kowanne sai sun rubuta report ɗinsu, sun faɗi dalilansu, kuma sun kawo hujjar da za a samu a tantance. To bari in faɗa daga cikin hujjojin shine, daga cikin hujjojin sai sun tabbatar da cewa suna da cikakken security da za su bayar a wannan airport ɗin. Na farko akwai abin da ake duba ake cewa manpower, wato yawan mutanen. Na biyu akwai matakan na'urorin da ake amfani da su a airport ɗin don saboda samun intruder wanda zai shigo da ko ƙwayoyi ko kuma wani abin da Najeriya ba ta so a shigo mata da shi. Na biyu kenan. Na uku abin da ake duba facilities ɗin. Mafi yawanci namu airport ɗin ma da muke da su na gwamnatin tarayya, da yawa akwai abubuwan da ake musu waiving, ake musu alfarma, saboda facilities ɗin da ya kamata suna da shi ba su da shi. Wani lokacin ma zuwa ake a aro. Ka fuskanta, masu tantancewa idan suka zo su tantance ɗin, zaka ga ana faɗi tashi don a samu a cika wayannan ƙa'idojin da za su zo. To mafi yawanci in an zo na Najeriya ma akwai abubuwa da yawa, wani lokacin sai dai ma a yi musu waiving ko kuma a ce an musu ya zama da cewa ba na dindindin ba, sai dai ya zama cewa a ba su wonin cewa na wucin gadi, cewa sai in nan gaba za a ba su condition cewa in ba ku cika wannan abun ba za a dakatar da shi. Na uku kenan. Na huɗu akwai abin da ake dubawa. Ana duba cewa wannan airport ɗin da za a yi ta, su waye za su yi ta. In dai abin ya shafi addini to ba a bayarwa. In dai ya shafi addini, saboda idan ka ba wannan ɗan addinin, to wannan ɗan addinin ma zai dole ka zo ka ba shi. Idan kuma abin ya zama cewa ana ba addini, to ƙungiyoyi ma suna da iko su zo su bi wannan process ɗin su bayarwa. To kuma idan har aka ce za a bayar da irin wa'annan ya wuce guda huɗu a ƙasa Najeriya yadda muke da ita, saboda ana duba cewa wace ƙasa ce, ƙasa ce wacce ta haɓaka ko ƙasa mai tasowa. To idan har ƙasa ce mai tasowa, developed countries da under developed countries ake duba. To a developed countries ne ake iya ma suke iya cika wayannan ƙa'idojin ake bayarwa. Su ma akwai wani condition, kuma su ma ba zai zama airport ba, zai zama mini Wanda ake bayarwa. Sannan su ma sai akwai jami'ai cikakku da za su zo su yi bincike irin wannan process ɗin da ake a airport, su ma duk sai an bi wannan ka'idojin. Abu wannan kenan na farko, ka ji kaɗan kenan saboda babu lokaci, bari in tafi ɗayan saboda implication ɗin yana da yawa. Implication na biyu, wannan mun yi implication na ɗaya ne, shi ma ban gama ba, kawai na faɗi kaɗan ne saboda abin nan. Idan ka duba implication na biyu, abin da zai je bayar cewa idan har za a samu inda za a zo a sauke jirgi ba tare da an je an bi process Ƙa'ida, eh.
Kuma komai ƙanƙantarsa. In dai jirgi ne.
In dai jirgi ne na airport da za a bi wannan dokokin protocols ɗin ba, ya zama na cewa ko da airport ne akwai protocols na airport da ake yi, ba musamman ma tun daga kan matuƙa jirgin. Matuƙan jirgi, ba a ɗaukan matuƙin jirgi ya zamana a ce wai wata ƙungiya ce ko ta addini, saboda idan aka bi wannan ƙa'ida ana samun wayanda suke da suna terrorists.
'Yan ta'adda.
'Yan ta'adda za su iya zuwa su yi bagaya, su yi basaja, ka fuskanta, su dinga ɗaukan abubuwa suna wasa da rayukan jama'a, ko kuma ana yi wa ƙasar barazana. Saboda in ƙasa tana da irin wayannan abubuwan, to tana da sauƙin yin barazana. Akwai wasu wanda ake cewa Seven Against the World, wani formation ne, wasu mutane ne bakwai, yau shekara 119 da aka ƙirƙiri abin. Policy ne aka ƙirƙire shi, mutane ne guda bakwai daga ƙasashe guda bakwai, manyan ƙasashe suka ƙirƙiri policy. Ka sani wayannan mutanen su suke riƙe da komai, ƙarfin duniya, tattalin arziki na duniya a hannunsu yake, iko da juya ƙasa ta duniya a hannunsu yake. Barka ji dalili shine wayannan mutanen duk wani kamfani da ka gani na ƙera makamai da ake da su, to su suke da wannan kamfanin. Duk wani kamfani da ka sani ana sai da ƙwayoyi, haramtattun ƙwayoyi, su suke da wannan kamfanin. Duk wani consultancy, manyan consultancy da suke iya zuwa su international, da suke zuwa su haɗa faɗa tsakanin wannan jinsi da wannan jinsi, ko wannan ƙabila da wannan ƙabila, ko kuma wannan ƙasa da wannan ƙasa, suna da consultant wanda su ne suke zuwa suke musu wannan aikin. Kafin su yi wannan aikin sai sun yi bincike, sun tace ƙwaƙwaf. Kai da kake ɗan ƙasa ba za ka iya sanin wasu daga cikin matsalolin da suke ƙasarka ba, amma su da suke can sun fi ka sanin ma ƙasarka. Saboda haka in suna faɗa maka abubuwan da yake faruwa a ƙasarka, sai ka ga ma kai uwa ma ba ɗan ƙasar ba ne. To wa'annan su ne suke siyarwa da 'yan ta'adda makamai, kuma su suke siyar da gwamnatoci makamai, kuma su suke haɗa faɗa don me? Dan su yi ciniki. Saboda haka duk wani abu da za a yi, resources na duniya wajen su yake koma. Saboda in ma kana da arziki da wani abu, dole ka sai makamai. 'Yan ta'adda ma dole su sai makamai.
Kuma za a yi amfani da jirage da ƙanana wuraren tashi da saukan jirgi.
Da ƙanana, kowane irin abubuwa Yawwa, shi suke amfani da shi don su haɗa rigima. To yawanci kuma suna da wanda ake ce musu crime scouters. Abu wanda ake kira crime scouters shine mutane ne gogaggu, masana, wanda suka ƙware, suke ɗiban su, suke zuwa su yi musu bincike, su gano musu cewa su wane ne suke da irin wa'annan abin da ake yi. To sai su gano duk yanda baka tunani, za su zo su haɗa alaƙarka da su. Suna da mutane da suke yaye su a cikin direbobin jirgin sama, suna da mutane da suke yaye su a cikin ma'aikatan airport, suna da mutane da suke yaye su a cikin masu dafa abinci, suna da mutane da suke yaye su a cikin masu yin process ɗin na tafiye-tafiye a kowace ƙasa. To suna yaye su ne sai su zo su zuba su. Dole in suka zo wannan, tunda ƙwararre ne, sai ka ɗauke shi aiki, kuma ba za ka iya denying ɗinsa ba, saboda su wa'annan irin mutanen special ne, daban suke. Saboda in aka ce an kafa ana neman irin wa'annan, ba ƙasashe ba sa iya ɗaukar nauyin wa'annan ƙwararrun. To su kuma in suka zo suna aiki, za ka ga cewa duk sirrin ƙasa ba ta da wani sirri, sirrin ta a buɗe yake.
Saboda an koyar da su yadda ake hulɗa tsakanin jama'a, an koyar da su yadda ake tattara hankalin mutane.
Ƙwarai kuwa.
Kuma dole a filin tashi da saukar jirgi yana buƙatar ƙwararru irin su.
Dole ne.
Kuma komin ƙanƙantar filin jirgi yana buƙatar irin su.
Dole sai da su, ba za a taɓa ba.
To Akwai wannan hatsarin kenan.
Ai samun irin su ma shine ɗaya daga cikin ma da ake bayar da ba da daman ma a baka lasin, sai da irin su. Kamar waɗanda ake kira quality assurance. Ka fuskanta, a kowane ɓangare.
Dole kana buƙatar waɗansu mutane, duk abin da kake so zaka fara.
Sai kana da su.
Sai kana da su.
Eh, mu kuma yanzu Najeriya da kake gani, yaushe ma aka fara ƙirƙirar quality assurance a irin wayannan abubuwa? Akwai fannin da yawa mu da ɗan Najeriya akwai ba trade ɗin da ma babu quality assurance ɗan Najeriya wanda ya ƙware a wannan trade ɗin. Muna da quality assurance da yawa a trade daban-daban, ɓangarori daban-daban.
Abin da ya shafi harkoki na tsaro ko abin da ke iya barazana ga tsaro.
To yanzu in ka zo harkar tsaro, Gaba ɗaya Najeriya quality assurance ake da su na tsaro gaba ɗaya mutum huɗu ne a Najeriya.
Detective, za mu dawo, bara mu ji daga ɓangaren shi masani ko mai sharhi akan abin da ya shafi a harkokin yau da kullum. A lokacin da Oyedepo ya fito yake bayyana wa mabiyansa, tunda wani biki ne da suka gudanar kware-kwarya na taya shi murnar cika shekara 70. To shi kuma yake masa albishar da cewa to baya ga cewa fa ga jami'ar su wato Covenant University, ga kuma wurin da suke zaune nan Canaan Land da kuma cocin nasu na wato Living Faith. To yanzu gashi sun samu dama har an ba su lasisi na filin tashi da saukar jirage. A matsayinka na masani kuma shirya akan harkokin yau da kullum, me wannan yake nunawa ne? Kamar wata isa ce shi Oyedepo yake so ya nuna kamar sun kai. Wani hatsari wannan yake da shi dangane da abin da ya shafi shugabanci da jagoranci a Najeriya?
To, na farko dai shi ɗan Najeriya kullum ka san biki babban al'amari ne tattare da shi. Ko menene in ya samu dama yana so ya nuna gadara, yana so ya nuna ya isa, yana so ya nuna karansa ya kai tsaiko. To wannan bugar ƙirji da shi Oyedepo yake a cikin wannan bidiyo da kuma nuna wa magoya bayansa cewa wato kamar sun taka tsauri kenan, ko kuma a iya cewa sun shigo gari. Wannan ya nuna cewa zai iya zama barazana na farko, kamar yadda Detective Awal ya faɗa, sauran addinai ko kuma a cikin ma addinin Kirista ai akwai ɓangarori daban-daban, su ma za su fara hankoron tun da Oyedepo ya samu, to mu ma dan me ba za mu gwada namu sa'ar ba. Sannan su kuma mabiya addinin Musulunci su kuma za su ga cewa sun zaɓi shugaban ƙasa da mataimaki Muslim Muslim ticket, amma kuma gashi ana fifita waɗansu waɗanda su ba ma musulmi ba, ana ba su wata dama wadda ta shallake na kowa a ƙasa har da shugaban ƙasa. To kaga shi ma wani babban al'amari ne wanda zai iya zama barazana ga zamantakewar al'ummar ƙasarmu. Idan kuma ka duba, ai an sha samun shugabanni bayan an sun sauka daga kan mulki, kamar gwamnoni waɗanda aka cire wa rigar kariya, a yi ta kulle kuciya da su a cikin ƙasa, su ƙi zuwa su kai kansu wajen hukumar EFCC ko wani abu. To inda akwai irin waɗannan filayen jiragen sama private na irin waɗannan coci-coci, to za su yi amfani da su su tsallake daga ƙasa, duk da fasfot ɗinsu da aka ƙwace da takardun tafiyarsu da aka karɓa, amma tun da irin wannan a filin jirgin sama kamar a iya cewa wuri ne na uwa ba kwaɓa, tunda duk waɗannan hukumomi da matakai Da Detective Awal muka sanar cewa babu su a wurin.
za a samu sauƙi.
To in da babu su a wurin, to kaga fita mutum ya gudu daga ƙasa ya zo masa da sauƙi, ya kuma guje wa dokar Najeriya kenan. Sannan magana
tunda zai iya shiga alfarmar babbar rigar Oyedepo ya fice daga ƙasar.
sosai kuwa ya shiga Jirgin sa ya fita da shi, ko kuma tunda an yadda ma masu biyayya ga cocin daga ko ina a duniya za su iya sauka da jiragen su.
Tunda akwai biki da suke yi duk shekara. Saboda haka suna tara mutane ciki da wajen ƙasa.
To a irin wannan lokacin illar da za a yi wa Najeriya ta fuskar a fitan mata da sirri, a fitan mata da ko a shigo mata da ƙwayoyi ko koken ɗin da ake yawan ƙoƙarin zabarin kama waɗanda suke shigo da shi a manyan filayen jiragen saman ƙasar nan, hukumomin tsaron mu kullum idon su a buɗe yake. To idan a can ne kaga ba sa wurin, da haka shigo da koken da fita da ita a kai ta ƙasashen da ake kaiwa a samu kuɗi maƙudai a sai makamai da su, duk zai zama mai sauƙi.
Kuma su ma waɗanda suke da ra'ayi irin na 'yan aware, tunda a harka ce muke muna magana ne akan illar da za ta yi wa harkar mulki da kuma neman mulkin ma.
Su ma za su iya samun dama a irin wannan, saboda ka kamar yanzu IPOB ɗin nan za su iya amfani da irin wannan damar a nan gaba, wataƙila shi ma wani bishop ɗin a ɓangaren kudu maso gabas inda IPOB ta fi ƙarfi, su ma wataƙila a ba wani daga cikin mabiya a wata cocin shi ma dama, tunda an riga an fara, ka riga ka ba Oyedepo, in wani bishop ɗin ma shi ma ya bujiro da tasa buƙatar, kaga ba ka dalilin da zaka ce ba za ka ba shi ba. Don zai ce maka ai ka ba Oyedepo, ka ba Oyedepo, ni ma coci na a wuri kaza, a wuri kaza. Kuma ai su ma suna da jami'o'i masu sigar addini a kudu maso gabas. Da haka irin waɗannan su ma za su iya neman a ba su wannan dama su kafa wannan a filin jirgin sama. In ko suka kafa shi, to lalle kamar yadda ka faɗa, 'yan aware irin na su IPOB da su MASSOB duk za su iya amfani da shi. Tunda muna ganin abin da ke faruwa a maƙociyarmu Kamaru, su masu ƙoƙarin ɓallewa daga Kamaru, masu magana da harshen Ingilishi ta Ambazonia kenan, suna ta ƙoƙari, suna da airport ɗinsu, suna da gidajen rediyon su, suna da gidajen talabijin ɗinsu, suna ma da hulɗar jakadanci da aka ba su dama waɗansu ƙasashen duniya, har ma da Majalisar Ɗinkin Duniya. To duk wannan ƙofa ce ake buɗewa Wata babbar ƙofa da za a ci gaba da illata Najeriya ta fannoni da yawa.
Wato za a iya cewa cali ta huje kamar masu kamun kifi.
Sosai kuwa.
Idan suka je suka saka abin kamun kifin, sai wani abin ya bula. Kaga duk kifin da ya shiga zai zirare.
Zai riƙa zirarewa.
Wato a iya cewa wannan abin zai yi wa harkar mulki da neman mulki da shugabanci a Najeriya illa ba karama ba.
Zai yi, saboda za a iya shigo da maƙudan kuɗin da watakila wani su yake jira kawai ya amfani da su ya sai ƙuri'a ko kuma ya damalmala harkar zaɓe a ƙasar, kuma kafin ka ce me, wani wanda bai cancanta ba ya zama shugaban Najeriya. Ka ko sha'anin mulki ya shafi kenan, kuma ta ɓangaren da bai dace ba.
Masani akan harkar abin da ya shafi zamantakewa da kuma al'amuran yau da kullum a Najeriya ya bayyana cewa wannan al'amari zai iya ba da dama wani wanda ke so ya shigo da kuɗaɗe, tunda ka kamar ₦1,000 ba a Najeriya ake yin su ba, za a iya shigo da su a yi amfani da su a harkar zaɓe ko kuma lalata harkar zaɓen. Har yake cewa wani wanda bai cancanta ma ya zama shugaban ƙasa ba ya iya zama shugaba. Zan so ka fito min da abu guda biyu manya kuma ƙwarara wadda wannan filin jirgi na Oyedepo yake zai iya zama hatsari ga abin da ya shafi tsaro a Najeriya.
To, na farko dai idan ka kalli wannan filin jirgi, zai zama cewa dokokin da irin hukumomi irin su EFCC, su ICPC, su kotuna da suke ba da umarni cewa wane kada ya fita ko ina, ko a ƙwace fasfot ɗinsa, ko kuma ana neman sa. Saboda haka duk wanda akwai wannan airport ɗin, to wannan odar tasu da ko neman sa da suke zai tashi a banza.
Dan za a iya samun sassauci.
Za a iya samun sassauci ya wuce. Na biyu, akwai abin da ake kira responsibility, akwai abin da ake kira authority. Wato shi authority, responsibility shine aikin da ya kamata ka yi shi aka ɗauke ka ka yi, shi ake sa ran za ka yi kuma ka iya, shi ake nufi da responsibility. Amma komai ƙwarewarka, komai gogewarka, komai iyawarka, komai kayan aikinka, idan babu authority to aikin nan ba zai tafi ba. Shi kuma authority shine wato umarni da za a baka. To in aka baka umarni, umarnin yana tafiya da abu uku. Yana tafiya da duk abin da kake buƙata na kayan aiki ya zama kana da shi, sai authority ya tafi. Duk wani hakkinka da ya kamata a baka ya zama cewa baka da nauyi, hakkinka komai zuciyarka fes kana tafiya da ita. Na biyu kenan. Na uku ya zama cewa ba a saka maka harkar siyasa ko tsoma maka baki a cikin aikin da zaka gudanar. To shi authority yake tafiya. Sannan ka sani authority yanzu a Najeriya ta waje uku ake iya samun authority. Ko dai fadar shugaban ƙasa da shugaban ƙasa, majalisar shugaban ƙasa su ba da umarni wannan hukumar su ba ta authority yin wannan abu. Ko kuma Senate da Reps su haɗu su yi doka, ya za dokar ta zama cewa an kira wannan hukumar an ba ta authority ta gudanar da wannan aikin. Ko kuma kotu ta yanke hukunci ta ba wannan hukumar dama ta yi. To idan waɗannan guda ukun suke, idan ku aka fita daga wannan, in har aka samar da airport ɗin nan mai zaman kanta, zai zama cewa wannan cocin ko kuma wannan wanda aka ba wa damar shi ma ya sake zama authority. Wanda authority guda uku ne aka sani a ƙa'ida a ko'ina a duniya. To wannan mutumin shi ma ya zama authority. Bari in faɗa maka ta inda ya zama authority. Ita dukiya tana jin maganar mai ita.
Mai ita.
So ko kai jami'in tsaro ne aka ɗauko ka aka kawo ka wannan airport ɗin ka zo ka yi aiki. Saboda haka in dai aka kawo ka, to ka koma ƙarƙashin authority wannan mutumin. Saboda idan ya baka dama ba ka yi aiki ba, zai iya sa a ɗauke ka daga wajen.
In kuma kila akwai ɗan tagomashi da kake samu, kaga shi kenan ba za a samu ba.
Ba za a samu ba.
Tunda yanzu in ka lura za ka ga kamar akwai 'yan sanda wanda suke riƙe wa iyayen gidansu lema idan za su yi tafiya, ko ga ta karɓi jaka, musamman wanda suke bin matan gwamnoni, sai ga ta karɓi jaka, 'yan sanda ce ya kamata a ce.
Sosai kuwa, sosai ma. Wallahi za ga ko masinja abin da suke yi ma. Bari in faɗa maka wani lokacin ma. Wallahi wani lokacin ma da ya kamata ya aikin su ake aika su je su yi cefane.
To kaga kenan su ma waɗannan hukumomin da ake tunanin kila za a ce ai za a kai su wannan ƙaramin airport na shi Oyedepo, idan ma an kai su kenan ba za su yi aiki ba.
Ba za su yi aikin da ya To ai ba su da authority.
Tunda shi ma zai riƙa ba su nashi umarnin.
To ai dole ne in ka je ƙarƙashin mutum authoritinsa kake karɓa. Ina faɗa maka. Shi authoritinsa kake karɓa. Akwai abin da muke kira a tsaro need to know. Shi need to know shine iya abin da kake iya sani shi kake iya sani. Akwai abin da za a yi ma a cikin airport ɗin kana aiki a ce ba a da buƙatar ka a waje kaza.
Kuma dole kai biyayya.
Dole kai biyayya da wayannan abubuwan.
Dole sai ka yi biyayya. To kaga in dai ku aka ce an kawo ka kana biyayya, to kuma barka ji shine duk lokacin da aka ce bayan wayannan asoratin guda uku a ce akwai wani kuma ƙarin asorati akai, to akwai yiwuwar ƙasa za ta iya darewa, akwai yiwuwar yaƙi zai iya tasowa, akwai yiwuwar zai zama cewa ƙasar ba ta iya magana da yawunta na ƙasa ba.
In na fahimce ka, ba da lasisi domin shi Oyedepo ya samar da filin tashi da saukar jirage yana iya janyo yaƙi, yana iya janyo darewar ƙasa, yana iya jawo firgicewa al'umma da waɗannan bayanai da ka bayar.
Ƙwarai kuwa, sosai ma. Sosai ma. Zai zama cewa security ta zama abin da muke kira unreliable nation. Idan kuma ƙasa ta zama unreliable nation a harkar tsaro, tana nufin cewa jami'an tsaron ƙasar ta ana ɗauka cewa jami'an tsaron sun zama cewa ba abin dogaro ba kenan.
To detective, za mu dawo gare ka, bari mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo za mu ɗora daga inda ɗorawar ta dace. To madalla, masu kallo da sauraron tashar Muhasa, barkanmu da dawowa a cikin wannan shiri na musamman inda muke tattaunawa dangane da matakin da hukumar sufuri ta jiragen sama ta Najeriya ƙarƙashin jagorancin Festus Keyamo a kuma gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, matakinsu na baiwa Bishop Oyedepo lasisin samar da filin jirgi da kuma tashi da sauka na jiragen sama a Najeriya a ƙauyen Ota da ke jihar Ogun a kudu maso yammacin Najeriya. Kafin yanzu mun dubi yaya girman wannan al'amari yake, mun kuma dubi wasu daga cikin abubuwan da wannan hukunci da wannan mataki zai iya janyowa, inda Detective Awal Baladir mun iya ya yi bayani, kuma daga bayanin muka tafi hutu yake bayyana cewa wannan yana iya jawo wargajewa ta ƙasa da kuma jawo yaƙi, domin za a riƙa samun shige da fici na mutane da sassaucin matakan tsaro, tunda kamar yadda ya bayyana ya ce dukiya magana mai ita ke ji, duk ma wanda aka kai jami'in tsaro domin ya kula da wannan, tunda wannan Bishop Oyedepo shugaba ne na wata majami'a kuma yana daga cikin malamai a ɗaya daga cikin makarantu wanda ake ganin suna da alaƙa da wannan coci nashi na Living Faith. Muna tare da Haliru Adamu Gwangwazo, ɗan jarida kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum. Ka ji abubuwan da Detective Awal Baladir mun iya ya bayyana dangane da hatsarin da ke cikin wannan mataki na baiwa Oyedepo lasisi. Yaya kake gani idan mun dubi Najeriya, tunda mun dube ta baki ɗaya, sai mu dubi arewacin Najeriya? A yanzu muna fama da matsaloli na rashin tsaro, inda sau da dama ana kama mutane, wadda wani lokacin za ka ga an kama waɗansu ba 'yan yankin arewacin Najeriya ba ne, ba harshen arewacin Najeriya suke ba, ba 'yan ƙabilar arewacin Najeriya ba ne. Ana kama su da makamai, a kama su da ƙwayoyi, sun shigo domin su kawo wa 'yan ta'adda. Yaya kake gani irin wannan mataki da gwamnatin Najeriya ta ɗauka na baiwa ɗaya daga cikin shugabannin addini na wani ɓangare lasisin samar da filin jirgin sama, illar da zai wa arewacin Najeriya? Yanzu mun sako da abin kuma mu dubi jihohin nan 19 na arewacin Najeriya, duk da cewa Oyedepo ɗan asalin jihar Kwara ne da ke yankin arewacin Najeriya, amma kaga yanzu ya koma ɓangaren Ota, wato kudu maso yammacin ƙasar nan.
To gaskiya ne wannan, kamar yadda ka faɗa, an sha samun ɓaraka ta fuskar tsaro, ta fuskar wato sakaci a aikin tsaro, ko a nan jihar mu ta Kano, in ban da jajircewar wata hukuma ta Karota, wadda ita ce take ƙoƙarin, wato duk da mutane suna ganin ma kamar ba aikinta ba ne, wato fitowa da asusuba ko tsakar dare ta riƙa tare manya-manyan motoci, ta riƙa binciken me suka ɗauko. A nan an sha samun makamai, an sha samun ƙwayoyi da ake ƙoƙarin a shigo da su Kano. Kuma ba Kano kawai ba, a wurare da dama a arewa, musamman wuraren da ake rigingimu. In ka duba jihar arewa maso gabas, wato yankin Maiduguri da su Adamawa da su Taraba da sauransu, da an sha samun irin waɗannan A lokacin da ma babu irin waɗannan filayen jirgin sama mallakar wata majami'a ta addini ko kuma mallakar wani mutum shugaban wata coci ko kuma mallakar wata makaranta mai sigar addini. To bare kuma yanzu da aka ba da wannan dama. Da haka ina ganin jami'an tsaro za a sake tashin tsaye wajen sake sa ido da zama wato sun ankare da waɗanne irin motoci ne, irin jibga-jibgan motocin da suke shigowa arewa da kuma suke ɗaukar fasinja daga arewa su tafi da su kudu. Dole ne yanzu sai sun matsa ƙaimi, sun sake ruɓanya a kular da suke yi a irin waɗannan motoci, tunda a cikinsu aka sha samun makamai da ƙwayoyi da sauran abubuwa waɗanda za su iya cutar da yankin arewa. Tunda musamman ka yi maganar yankin arewa yanzu, arewa maso yamma, a nan ne maganar 'yan bindiga ta fi ta'azzara, yankin Zamfara, yankin Katsina, yankin Kaduna da waɗansu yankuna. Kuma waɗannan makamai dole daga wani wuri suke zuwa. In kuma daga wani wuri suke zuwa, to ai kuwa wannan ba da dama a filin jirgin sama wanda kowa na iya zuwa da nasa jirgin sama daga ko'ina a duniya, to dama ce ga irin ƙungiyoyin da suke sayan makamai daga ƙasashen duniya su sake ƙulla kyakkyawar alaƙa da irin waɗannan mutane, su riƙa shigo musu da makamai, su riƙa shigo musu da ƙwayoyi.
Kuma za a iya shigowa da suna an zo ibada.
Sosai kuwa, tunda dama magana ce jirgi ya taho zai zo wani taro na ibada, kaga ai ba za a bashi kulawar da ya kamata a ce an bawa sauran jirage da suka ɗauko fasinjoji daga sauran sassan duniya wanda suka bi dokokin sufurin jiragen sama ba. Sannan kuma ita kanta a filin jirgin saman da aka ba Oyedepo ya yi, duk da cewa Detective Awal ya ce za a iya kai jami'an tsaro su zauna a can, amma kuma za su riƙa zama 'yan anshin shata na wanda shine shugaban wannan wuri, ko kuma dukkan waɗansu sharuɗa da suka tara a wannan wuri da su za su yi aiki, musamman tun da Najeriya ana cikin yunwa. Kowa ya san cewa yanzu duk wanda aka miƙa wa tallafi zai karɓe ya saka a jihunsa. Duk wanda aka ce kawo account number, rawar jiki yake ya bayar saboda ya san yadda zai kula da harkokin iyalinsa. To in ko ka ɗauki mutum ka kai shi wannan wuri, wuri ne wanda yake dole ana tara maƙudan kuɗi, tunda suna da mabiya daga ko'ina a faɗin duniya, kuma ba yadda za a yi su riƙa zuwa wannan coci ba tare da suna ba da gudunmawa ta maƙudan kuɗi ba. Da haka duk wanda aka kai wannan wuri zai iya zama ba shi da wanda zai karɓi umarni daga gare shi face shugaban wannan wuri wanda shi ne yake ƙarƙashinsa. Sannan kuma za a iya tarajewa cewa su ma suna da jami'an tsaro nasu na kansu da suka ƙirƙiro, waɗanda kuma wataƙila su kaɗai ne suke da hurumin shiga waɗansu wurare muhimmai a wannan filin jirgin sama. To daga nan ma za a fara samun ɓaraka, don za a samu takun saƙa tsakanin su jami'an tsaronsu da suka ƙirƙiro na kansu da kuma jami'an tsaro na hukuma wanda Najeriya ta tura su yi aiki a wurin. Na haka lalle yankin arewa yana cikin haɗarin ci gaba da shigo masa da an tayo masa da makamai da kuma ƙwayoyi waɗanda za su iya ƙara ta'azzara yadda zamantakewar mu take, musamman rayuwar matasanmu.
Ka ji abin da Halliru Adamu Gwangwazo ya taɓo na cewa wannan filin jirgi da aka samar, ko da za a tura jami'ai na tsaro na Najeriya domin su je wannan wuri, to shi ma wannan mai wuri tunda yana da coci ƙarƙashinsa, akwai makaranta ƙarƙashinsa, ga kuma wannan Canaan Land wanda ake ganin babban wuri ne, suna da jami'an tsaro nasu. Da ɗan gari duk inda aka ce maka ku ne masana harkokin tsaro. Yau idan aka ce shugaban ƙasa zai zo wannan wuri, kaga za su yi aiki tare da wa hukumomin tsaron wannan gida. To kaga su ma waɗannan jami'an tsaro da za a tura can za su yi aiki tare da wa jami'an tsaron wannan coci. Yaya kake gani, wane ne zai da karɓan umarni a wurin wa, kuma wace illa wannan abu zai yi ga abin da ya shafi su hukumomin tsaron da kuma jami'an tsaron da za a tura wurin?
To idan ka kalli harkar tsaro gaba ɗaya a duniya kala huɗu ce. Akwai abin da ake cewa human security, tsaron kai da kai. Akwai community security, tsaro na matakin al'umma. Akwai internal security, tsaro waɗanda suke na gwamnatin tarayya, waɗanda suke 'yan sanda, sojoji, custom, immigration, DSS da sauransu. Sai kuma na ƙarshe external security, wanda suke sojojin sama ne da na ƙasa da na ruwa. Su suke kare external aggression. To a cikin aikin tsaro akwai abin da ake cewa primary responsibility, akwai secondary responsibility. In aka ce primary responsibility, wato dan abin da aka ƙirƙiri hukumar a kai, Shi aka yi maka training, shi aka koya maka, shi ka iya, shi ake expecting ka yi, shine responsibility naka. Amma secondary responsibility, bayan ka gama primary ɗin, wani lokacin akan ɗauko ka, ka zo ka taimaka a wasu ayyukan wanda ba primary ɗinka ba ne. To a Najeriya ba wata hukumar da take iya cika primary ɗinta ma, balle ta tafi secondary ɗinta. Nata ma da aka ƙirƙire ta dan shi ba ta iya cika shi 100% a Najeriya, babu wata hukuma. Na farko kenan. To bari in tafi kai tsaye kuma, na yi shimfiɗa ne saboda mutane su gane abin da ke. To bari ka ji, duk inda aka ce akwai wani waje wanda yake wajen nan ba na gwamnati ba ne, to in iya kewayar wannan wajen, idan jami'an tsaro na gwamnati suka zo, to wayannan jami'an tsaron da suke cikin wannan kewayen territory, area of jurisdiction muke faɗa. Ba na so in dinga saka criminological word ko word ta tsaro, saboda ba kowa ne yake jin ta yake gane ta ba. Shi sa nake ƙoƙari in cire daga zuciyata in dinga faɗan yadda kowa zai gane.
Ka riƙa fassara ta kuma kana kwatantawa.
Yawwa, ina kwatantawa. To idan aka ce yanzu nan Mahassa, aka ce Mahassa tana da jami'an tsaronta na cikin gidan Mahassa. Saboda haka in wani jami'in tsaro ya zo daga waje, to dole ne Mahassa, shugaban tsaron gidan Mahassa shine in charge. Shi ya san gidansa, shi ya san loko da saƙo na gidansa, shi ya san staff ɗinsa, shi ya san responsibility ɗin gidan da status ɗin kowa a gidan. Saboda haka shi ne zai nuna wa ragowar jami'an tsaro taimaka masa suka zo yi. In dai sun shigo territory ɗinsa, sun shigo gidansa, to taimaka masa suka yi. To kuma su ba za su iya taimaka masa ba sai da information ɗinsa da gudunmawarsa.
Sai ya ba su bayanai.
Sai ya ba su bayanai. Kuma iya inda i nuna musu, iya nan za su iya yin aiki. Inda bai nuna musu ba, to ba za su iya zuwa su tsallake wannan abubuwan nasa ba. Saboda in suka tsallake ya yi ƙararsu ko kuma wani abu ya faru, to su ne za a caja. Ka fuskanta? A ko'ina a harkar tsaro a duniya kenan. Saboda haka idan aka ce ko yanzu in ka je airport, duk da ta federal government ce, kaga dai ta federal government ce, idan ka je ta gwamnatin tarayya ce.
Ta gwamnatin tarayya ce misali.
To idan ka je airport yanzu, Aminu Kano Airport, idan ka je akwai jami'an tsaro wanda suke na airport ɗin ne. Kuma shugaban chief security na airport ɗin shine yake da alhakin posting ya rarraba jami'an tsaro in suka zo. Ka fuskanta? Kuma akwai wani mataki inda kawai iyakacin ma'aikatan airport ɗin ne suke aiki a wajen ba tare da shigowa wasu jami'an tsaro ba. Saboda shi ne yake da primary responsibility, su jami'an tsaro da suka zo za su taimaka masa ne yi achieving aims ɗinsa na primary. To su secondary responsibility ne, ba primary ne nasu ba. Ka fuskanta? To da yawa ai ana misplacement, wato ana ɗaukan kowace hukumar tsaro da ka gani akwai dalilin da isa aka ƙirƙire ta, akwai primary nata, akwai kuma iya training ɗin da aka yi mata.
Kamar bayanin da ka yi a baya.
Kamar bayanin da ne a baya.
To yanzu kenan kamar bayanin da na yi, duk da ni ka ga ba ƙwararre ba ne akan abin da ya shafi tsaro, da nake cewa duk wanda aka kai zai karɓi umarni ne, ko da ba umarni na kai tsaye ba, amma za a ba su waɗannan hukumomin tsaro na wannan coci, su ne za su faɗa masa to ga yadda abu kaza yake.
Ƙwarai kuwa, dole ne.
In kuma yanzu ka ga misali, kamar misali na bayar da gidan nan, idan yanzu ni zan shigo da jaka ko kuma a ce shugaban gidan za ta shigo da jaka, kaga ba za a zo a ce sai an duba me kika zo ko za ta fita a ce bari a ga me za ki fita.
Gaskiya ne.
Kamar yadda idan wani ya shigo zai yi aiki kawai ya fita, in ya zo fita za a ce ya maga jakarka da girma, bari mu gani. Kaga su ma kenan za a samu wata alfarma wanda in wani ya zo za a ce a wannan ai babban malami ne, saboda haka ba za a duba kayansa ba.
Eh, ka san a harkar tsaro shine abin da ake faɗa, every general rule there is exception a harkar tsaro. Duk tsananin doka akwai exception. Akwai wanda baya bin wannan ka'idar dokar. Ka fuskanta? Saboda haka in za a yi doka sai an yi circular. Circular na ita take cewa da wane da wane da wane they are exempted, ba sa cikin wayannan abubuwa. Ka fuskanta? In kuma aka ce ma abu wane is exempted, baka isa kai checking ɗinsa ba.
Saboda haka idan su wato jami'an tsaro na wannan cocin suka ce da wane jirgin da zai sauka ƙarfe kaza, da akwai wane, akwai wane, akwai wane, manyan malamai ne, idan sun zo kar a bincike su, shikenan ba za a bincike su ba.
Da wane. Eh. Akwai wane, akwai wane, eh. Eh. Ba za a yi ba. Ba za a bincike su ba, eh.
Wannan ba hatsari ba ne?
Haɗari ne babba mana, babban haɗari ne sosai kuwa.
Bari mu koma ga masanin harkoki na yau da kullum. Mu ji wace shawara za ka bai wa manyan arewa da kuma dattawan Najeriya dangane da wannan mataki na gwamnatin ƙasa ƙarƙashin shugabancin Bola Ahmed Tinubu.
To, Ka raba abin gida biyu, akwai manyan arewa, akwai kuma dattawan Najeriya. To manyan arewa su ma suna cikin dattawan Najeriya. To dattawan Najeriya dai suna da dama. Akwai su a hukumance ma, saboda akwai National Council of State, wadda ita ce kamar majalisa ce ta magabata da ta shafi tsofaffin shugabannin ƙasa, tsofaffin manya-manyan alƙalan Najeriya, da shugaban ƙasa mai ci da mataimakinsa da shugaban majalisar dattawa da sauransu, da sukan taru lokaci zuwa lokaci. Ina ganin kamar a shekara kamar su huɗu suke wannan taro, in dai ba wani abu na gaggawa na ƙasa ya taso ba, wanda ake sake kiransu su tattauna wani abu da ya taso wa ƙasa. To su dattawan Najeriya ya kamata su duba wannan a lokutan su. A misali, wanda suka taɓa shugabancin ƙasar nan, su Chief Olusegun Obasanjo, suna nan da ransu. Shi abun ma an kai shi dab da dab, tunda wata aka je aka yi, kaga anan shi ma yake. Kaga Gowon yana nan, Janar Yakubu Gowon, wanda shine ya jagoranci yaƙin basasa, Najeriya ta yi nasara ta sake dunkulewa lokacin da waɗansu suka so su ɓalle daga cikinta. A Janar Babangida yana nan, shi ma yaƙin basasa. Janar Abdulsalami yana nan, a Muhammadu Buhari yana nan, Goodluck Ebele Jonathan yana nan. To waɗannan kaga a iya cewa dattawan Najeriya ne, kuma idan aka haɗo da waɗansu da suka riƙe waɗansu makamai manya-manya, ko a soja ko a farar hula, ko kuma waɗansu hamshakan masu kuɗi, ko manyan malamai, ko shugabannin coci-coci, duk wannan in ka haɗa su za su iya zama dattawan Najeriya. To ya kamata su duba wannan al'amari, me yasa da can ba mu da shi? Me yasa kuma wannan karan aka yi saurin yin sa? Me yasa Oyedepo yake ɗokin ya samu wannan dama? Idan aka duba a baya, an taɓa samun wani majigi da aka yi na cocin TB Joshua, wanda shi ma ya shahara a ƙasar nan. Coci ne wanda duk duniya yana da magoya baya, shalkwatarsa kuma tana Najeriya. An yi wani majigi da ya nuna waɗansu abubuwa marasa daɗi da shi wannan shugaban coci da kuma waɗansu makusantansa suka riƙa yi, musamman na shigen a iya cewa kidnapping, a tsare mutum.
Da tsafi.
Da tsafi da waɗansu abubuwa wanda suka riƙa surkulle, wanda ya sa mutane ga baki ɗayan sun shiga wurin ba su da kataɓus. An yi wannan.
Wato wannan kuma kaga ai kafa ce babba ta duniya, tunda BBC ce, kuma BBC English so suka yi. Akwai wanda a cikin wannan take cewa ta shekara sama da 18 a wannan gida na TB Joshua marigayi, wadda kuma tana daga cikin da suka riƙa fitowa suna fasa ƙwayayen, kuma ƙwayayen masu wari, dangane da abubuwan da suka faru.
To shi yasa na ce maka dattawan Najeriya aikin da ke gabansu kenan, a duba me ya faru da cocin TB Joshua, me zai faru kuma ga shi a filin jirgin sama da aka ba Living Faith Church na Oyedepo. A duba a ga idan shigen wannan al'amari zai iya faruwa, to wane mataki ya kamata a ɗauka, wace shawara za a ba shugaban ƙasa? Su kuma dattawan arewa, wani irin abu ne zai samu arewa sakamakon ba da dama a wannan filin jirgin sama? Arewa, kamar yadda muka faɗa da ni da kai, kowa ittifaƙin ita ce fagen fama ta rashin tsaro a Najeriya a halin yanzu. To wannan filin jirgin sama zai ta'azzara tsaro a arewa ko kuwa ba zai ta'azzara tsaro ba? Wannan shine abin da shugabannin arewa kamata su zauna su duba, sannan su kuma su san matakin da za su ɗauka su tunkari shugabancin ƙasar nan akai.
Detective, kai kuma da me za ka rufe mana? Ka ji abubuwan da Babaliro Adamu Gwangwazo ya bankaɗo, inda har ya ba da misali da abin da ya faru da cocin marigayi TB Joshua. Yanzu ga shi al'amura dai sun kai inda suka kai, kuma shi a mamallakin wannan sabon wuri na tashi da saukar jiragen sama murna yake, yana faɗa wa magoya bayansa ga sabon al'amari da ya same mu. Wani abu za ka faɗa wa hukumomin tsaro tun daga sama har ƙasa, da gamnoni, kai har da ciyamomi da waɗansu a yanzu ake kan zaɓen su?
Wato to zan kalli abin ta ɓangare guda uku. Na farko zan kalli community, mutanen gari, especially mutanen arewa. Na biyu zan kalli ƙungiyoyi masu zaman kansu da suke arewacin Najeriya. Na uku zan kalli wato 'yan majalisu na gwamnatin tarayya, wato Senate da Reps. Wato in na bari fara da mutane, tunda su suke da majority, su ne za su fi yin aiki. Wato mutane dai an riga an fita hakkinsu.
An fito wannan kafar yaɗa labarai ta wannan gidan talabishin ta Mahassa sun fito sun kirawo, an zo an musu fashin baki akan wannan abu. To kuma ya rage gare su su fito su ƙi nuna goyon bayansu akan wannan abu da ake so ya faru a bisa dalilai da yawa da za su tsunto nan da muka faɗa a wannan program ɗin. Mun faɗi dalilai barkatai da yawa wanda hujja ce a ko'ina za su iya zuwa su gabatar da su. Kaga za su yi gaya wa 'yan majalisunsu cewa dole 'yan majalisunsu su shigar da kuka cewa ba su yarda da wannan ba, don su ne wakilan al'umma. Na farko kenan. Ƙungiyoyi, akwai manya-manyan ƙungiyoyi a nan arewa, especially Arewa Consultative Forum, ƙungiyar tuntuɓa ta arewacin Najeriya, wanda suna da masana da gogaggu da yawa daga cikinsu, suna magana kuma da murya arewa ne. To irinsu za su iya fitowa su ma su yaƙi abin, su soki abin. Da sauran ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama da ake da su a nan faɗin arewacin Najeriya. To su ma suna da haƙƙi su fito ko ma su ƙalubalanci abin a kotu. Lallai lallai su tabbatar da cewa wannan abu da aka so a yi bai tabbata ba. Saboda gaskiyar magana, an aka bi dokoki, aka bi tsari, aka je kotu ba, to kotu tana da iko kai tsaye ma ta dakatar da abin. Kuma process ɗin da za a zo a bi ƙarshe abin dole zai zo majalisa. To idan aka zo majalisa, to shine 'yan majalisa suna da bulaliyar da za su dakatar da wayannan abubuwan. Wayannan su ne abubuwa guda uku da zan kalla.
Masu sauraro, kun ga yadda muka kai gwauro muka kai mari, muka kuma dubi wannan batu na sabon wurin tashi da sauka na jirgin sama da gwamnatin Najeriya ta baiwa Bishop Oyedepo dama ya zo domin ya yi a wuri da ake ganin nan ne cocinsa yake, nan ne yake harkokinsa, kuma har yake cewa jama'a daga ciki da wajen Najeriya za su iya sauka idan za su zo ibada. Kun ji abin da mai sharhi akan al'amuran yau da kullum Halliru Gwangwazo ya bayyana. Kun kuma ji abubuwan da masani kuma mai shirya kan harkokin tsaro Detective Awal Baladir Min iya bayyana. Da wannan nake kira wa gwamnatin tarayyar Najeriya da saurari koke-koken 'yan Najeriya, su saurari batutuwan da aka taɓo da tsoron da aka bayyana domin ganin cewa an yi abin da ya kamata. Akwai ƙungiyar musulmi ta Najeriya MURIC ta fito ta bayyana cewa dole ne a karɓe wannan lasisi, ba ta yadda ba ta gamsu ba, lura da cewa wannan mutum da aka baiwa yana da abin da ya shafi addini. Idan aka ci gaba da tafiya da haka, kaga kowane ɓangare na addini zai fito ya ce shi ma yana so, kowace ƙungiya za ta fito ta ce tana so, daga nan sai a waye gari babu hukuma, sai mu rayu a koma rayuwa irin ta mai ƙarfi ya ɗauka, wanda kuma abin ba zai yi mana kyau a matsayin ƙasa guda ɗaya dunƙulalliya ba. Muhammad Awal Suleiman da na shirya kuma na jagoranci shirin a madadin Halar Adamu Gwangwazo da kuma da Titu Awal Baladir Min Iya, sai Malam Hamisu da ya yi hidima da mu wurin ɗaukar mu, muke cewa muni lafiya.